Barka da zuwa Zandar TV Cat. A danna mana subscribe, kana a danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode sosai, 'yan Nijar.
Baƙin ciki in ka zo baƙin mutum ka ƙare, hassada in ka zo bisa kan irin mu ka ƙare. Wala haula wala quwwata. Yanzu hal a sami irin waɗanda za su riƙa hutuwa suna cewa wai sun ji haushi da aka kori Amurka, sun ji haushi da aka ce Faransai an kore su. Mutanen da sun yi coloniser kinmu kuma suna nan ga ci gaba. Wannan abin da Amurka ta yi ba wai imperialism ba ne ko wani colonisation pure et simple ne. Shine kawai me ake ce ma colonisation? Kawai ka nannaɗe kayanka ka tafi wata ƙasa ko ka tafi wani gari wanda ba garinka ba, ka zo ka zamna kawai, ba sai ka shaida mishi ba, ka zo ka zamna kuma ka ce tu as droit à la vie et à la mort. To gaskiya na yi ta ganin waɗansu analyse waɗanda suka tada mana hankali wallahi, wanda sun bani tsoro sosai sosai sosai, musamman ma ga irin waɗanda muke gani a ce mutum ya tafi wani jami'a ya yi karatu, ya yi wani digiri ko wani digirgir ko wani wacece ma duka. Shi yasa na ce nasaru gaskiya sun yi ƙoƙari sosai. Et moi, je leur donne ce crédit là, je leur donne ce crédit là parce qu'il faut pas à chaque fois qu'on condamne donc les blancs. Ah, les blancs, ils n'ont aucun problème. Et les blancs, lui aussi, ils cherchent à survivre. Voilà. Comme nous, on n'est pas malins, on est des animaux, donc il n'y a pas de problème. Ils vont continuer donc vraiment à nous malmener, à nous piétiner, parce que l'homme noir, c'est un sous-homme, kawai, c'est tout. Kawai baƙin mutum kai dai yanda suka yi classement kinsu tana yawa nasaru suna da gaskiya. Ni shine abin da na zo kusan wannan conclusion kin, ina ga nasaru suna da gaskiya. Tunda classement ma da ake, ko in ka ji da ake cewa droit de l'homme, de quel homme s'agit-il? Pas de l'homme noir. Kalma ka sa akan ka da kai ake. Eh, baƙin mutum inda suka ajiye mun nan, to haka nan ne. Eh, kawai sun ɗauke mu dabbobin wannan, haka suka ɗauke mu. Yanzu comment comprendre quelqu'un qui raisonne de la façon, hein? Pour dire que ah, ouais, les Américains, ils nous ont aidés, ils nous ont fait ceci, ils nous ont fait cela, wane ne, wane ne, waɗanda ils sont contre à ce qu'on chasse les Américains ou bien les Français, wai ga aikin da suka kama mu, ga abin da suka mumu, ga wane ne, ga wane ne, kaza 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 kaza. Kuma mutum sai ka ji a ce intellectuel. Abin da zai ƙara baka ƙari ma, tun da mu irin a gida yanzu kawai abin da ake cewa intellectuel, tu es parti à l'école, tu as un degré, tu mets veste cravate, ouais, intellectuel, intellectuel, en tant qu'intellectuel, en tant qu'intellectuel, subhanallah. Vraiment, ça fait pitié, quoi. Et certains raisonnements là, ça fait vraiment vomir, quoi. Ah. Non, c'est pas la peine. Voilà, c'est pas la peine. C'est très grave, c'est très grave. Har muka kai wannan matsayin, c'est très grave, vraiment. Ya za a yi ku zo ku ce wai wa'annan Amurka da wa'annan wai les Français là, wai suna nan suna son mu ne ko suna wani wane ne? Shi yanzu wannan abun da Amurka take, wannan c'est une colonisation ma Amurka take nan ga muna. Wai ku gane da kyau, ku gane da kyau, c'est une colonisation wannan. Ba wai zancen ma imperialism ba ne ko neo colonialism da sauransu, wa'annan duka doctrine kin nasu kwa. A'a, wannan colonisation, in kana neman colonisation pure et simple, wannan abun da Amurka ta ma Niger shine ake cewa colonisation. Kuma les dirigeants là sun ci amanan mu, wanda yake daga Muhammadu Issoufou da Bazoum, dukansu sun ci amanar Niger parce qu'ils ont vendu les pays. Ils ont vendu les pays. Par comment vous allez permettre à un pays de rentrer dans votre pays et il a droit à la vie et à la mort? Baya da komai wanda yake a bisa kan charge shi. Amurka za ta yarda ka zo ka shigo Amurka, wai daga aéroport ma sai an fara cajin kinka, ka fara biyan tax? Duk abin da zaka zo a nan sai ka biya tax, musamman in ma kai bako ne. Ha, to amma mu dan kawai ƙasashen mu kawai an ɗauke mu dabbobi, wai sai a shiga ƙasar mu ta ga yanda ake so, a huta ta yanda ake so, wai kuma ba wanda zai bincike su, ba wanda zai bincike su. In mi suka sayo a cikin ƙasa, bomb za su sayo, suwa suke ba waɗannan les terroristes motokin nan? Suwa suke ba su bindigogin? Suwa suke ba su duk waɗannan ababen? Su suke ba terrorisme kin. Waɗannan les bases militaires là, ils sont là pour entretenir le terrorisme dans le Sahel, et s'ils sont présents, le terrorisme ne va jamais disparaître du Sahel. In dai waɗannan bases militaires suna nan, ina mai tabbatar muku da haka. Su suke entretenir kinsu, mais tunda sun ɗauke mu dabbobi, on peut pas comprendre leur jeu. Eh, mais akwai waɗanda les esprits faibles ba su iya comprendre ke irin jeu kinsu da sauransu kwa. Sai sa me wanda suka san abin da yake faruwa. To musamman ba mutanen mu sai a hankali kwa. Eh, yanzu wannan abin da aka turo ake nuna cewa kamar irin abubuwa da suke a nan ba jikin wannan dosan yankin nan. Eh, ababe da suke na hutar hankali, waɗanda duk inda suke ba ku san abubuwan da suke yi ba, ba ku san abubuwan da suke ba. Kuma mu a nan cikin ƙasar muke, mun san irin hatsarin su, mun san irin abubuwa da suke yi. Eh, mun san irin abubuwa da suke. Akwai abubuwa a sama réseaux sociaux ma wai bin mu hutuwa muna ni magana da sauransu saboda hatsarin su da sauransu fa. Eh, wannan dan wani dan abin da dai kawai mu dai muna tausayin bayan Allah ne, ƴan uwanmu.
Waɗanda mu yanzu a nan ka ɗauka Afirka da wani mai nasara, ai bai ɗauki wani Africain wani abu. Kakka huto ni Africain ma ka zo ka riƙa wai kai wai wani intellectual, wani wane ne wane ne, shirme, abun kumiya kawai. Ça fait vraiment, ça fait vomir quoi. Ha, wai to wai mutumin nan ka wai ku huto wai kuna wai nuna a wane ne wane ne kaza kaza, Amurka abin da aka mata bai dace ba, Faranshi abin da aka ma Faranshi bai dace ba. Mutanen da sun ɗauke mu esclave, har yanzu esclavage ne mu muke yi. Mutum ya zo ya débarquer daga ƙasar shi ya zo ƙasar ka, wai ba ma nan ga déjà sun taka doka ta nan Amurka. Nan ga même le Congrès américain n'est pas au courant. Même le Congrès américain n'a pas voté cette loi là da suka yi débarquer suka tafi Niger. Ko nan Amurka ma sun ci amanar Amurka, mu Amurka da muke nan sun ci amanar mu. Moi, je suis un citoyen américain et ça fait 20 ans que je suis ici aux États-Unis. Babu wa'ansu élection da ba mu gani ba na Amurka, babu irin wata irin siyasar Amurka da ba mu sani ba. Taw ba wannan siyasa ba ta sédimentarisme politique da ake a gida na cin tuwo da wani wane ne, wanda kawai shi ya kai ƙasar ya baro ta. Yanzu su ne 'yan siyasar nan suke jin haushi, waɗanda karnan siyasa ne, waɗanda sun saba cin gajiya a cikin siyasa, suna zuwa su tafi wannan bureau kin PM, bureau kin wane ne, dircab, wane ne wane ne. Haka ne fa ake a Niger kin. Ba mun gani ba duka mutane abin da suke kawai, abin da kawai kowa tuwo ne kawai, kowa ma cibi ne, in dan samu 'yan kuɗin shi shikenan, kowa ma ya mutu. In ƙasar duka talakawa a ce wai 1% ne a Niger suke jin daɗi, le 99% la duka su mutu. To Allah bai barin mu haka nan, shi yasa duka muke ta wahala. Saboda Allah da kanshi hodi: inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Parce qu'on est tellement égoïste. L'homme noir, il est très égoïste, raison pour laquelle on a été esclavagisé. On est tellement égoïste. Kuma baƙin ciki in ka zo baƙin mutum ka ƙare, hassada in ka zo bisa kan irin mu ka ƙare. Wala haula wala quwwata. Yanzu hal a sami irin waɗanda za su riƙa hutuwa suna cewa wai sun ji haushi da aka kori Amurka, sun ji haushi da aka ce Faransai an kore su. Mutanen da sun yi coloniser kinmu kuma suna nan ga ci gaba. Wannan abin da Amurka ta yi ba wai imperialism ba ne ko wani colonisation pure et simple ne. Shine kawai me ake ce ma colonisation? Kawai ka nannaɗe kayanka ka tafi wata ƙasa ko ka tafi wani gari wanda ba garinka ba, ka zo ka zamna kawai, ba sai ka shaida mushi ba. Ka zo ka zamna kuma ka ce tu as droit à la vie et à la mort, kuma duk abin da kai bai isa bai maka magana, bai isa ba. Kai kake da tafaɗa, kai kake da yukuwa, kai kake da nama. Haka wa'ancan les premiers colons suka zo suka yi coloniser kinmu, sai da suka ɗauko waɗannan abubuwan su na canon kinsu da saura suka tutturo suka shigo ƙasashen mu da sunan dubara da wayo. A lokacin nan ma da kakanninmu ma ba su kai wani wannan ba mai duk da wannan haka suka shigo. In ya so shikenan suka fara daga cikin kuma baƙaƙen suka fara recruter, kuma baƙaƙen su suka fara kakkashe ƴan uwansu. Baki ne za a zo kawai, nasara zai dan maka lavage de cerveau, a dan kwakkoya maka abubuwa, a baka dan toni. Ku je ku ba akwai film da aka yi Sile Cavalier ba? Ku je ku gani, ai baƙaƙe ne a nan da magaran da aka yi. Baƙaƙe ne ga sanan sojawan su ne za a tura a ce ku je ku kamo shi, ku je ku yi kaza. Mutum a isko shi a bashi kashi gaban matar shi, a kama matar shi, ko kuma a je ma a nemi matar da sauran shi. Haka ne haka ta yi. To nasara ba dole bai ɗauki baƙin mutum dabba. Allah da kai ya sauƙaƙa. To wannan vraiment ça fait pitié, wannan bayan Allah da na ga suna irin wannan raisonnement kin, saboda suna gani démocratie kin nan ana so a rabu da ita, su so suke sai an maido démocratie, a buɗa a wannan a busa usurkin siyasa, a huto abin da aka saba a je a yi ta yi. In ya so ƙasa a bar mutane su mutu, babu ruwansu. Ƙasa da arziki, ƙasa da komai, kawai on a un problème de dirigeant, on a un problème de leadership. Ana so a samu ƙasar a saita ta, amma wa'insu a'a, tunda su dai suna dan samun abin da suke samu a cikin siyasa, suna so dole sai an in kashe wa'annan yan CNSP kin za a yi. Wallahi na sani wa'annan mutanen da na ga irin wannan raisonnement kin, in yau kuɗi aka ba su suka san hanyar da za a zo duk wa'annan les membres na CNSP duka gaba ɗaya a yi razikin su, a kashe su, a maido su Bazoum, a maido su Muhammadu Isu, a maido yan siyasa. Wallahi ils sont prêts. To Allah ya shirye mu, vraiment Allah ya shirye mu. Ça fait beaucoup pitié. Shine ake cewa kal ka ji tausayi, ha, ne t'apitoie pas du sort donc d'un esclave qui ne cherche pas à se libérer. Kal ka ji tausayin esclave kin da bai nema ya libérer kanshi, kal ka tausaya mishi. To ni on est des esclaves qu'on ne cherche pas à se libérer. Muna nan kuma sai ka ji mutum ya ce wai shi intellectuel ne, wai ya sa gane wa'ansu abubuwa. Allah Allah kiyaye. Vraiment, c'est très très grave, c'est très très grave. Ah, ça c'est très grave. Eh mana, yanzu a abubuwan da suka zo, ku diba ku gani fa, ba abu tax ba komi, duka survol kin avion kin su a saman Niger yake. Duk abin da kai ko sheda suka yi a saman Niger yake, ba su biyan komai. Duk abin da suka shigo da shi Niger bata isa bata musu magana, duk wani bata isa bata tsaye da su. Duk wani abu da suke yi ba wani wanda ya isa ya zo musu magana. Sai ke je iya abudir kafin wannan tax ya huto su karanta, saboda na san dokar ƙasar nan. Me na gaya muku? Ta ne sojojin mu ba su da incin da za su shiga su san abin da ke faruwa a can. Kuma na gaya muku laboratoire gare su da yawa a cikin waɗannan gurare. Ta kaka aka yi su coronavirus suka fito, ta kaka aka yi Ebola ta fito, ta kaka aka yi virus ya fito na sida da sauransu. Duka irin waɗannan abubuwa ne don ka ya des microbiologistes là-bas, ce sont eux qui sont en train de cultiver des virus et des bactéries là-bas pour essayer de fabriquer une bombe bactériologique da sauransu. Ha, to amma c'est interdit ici aux États-Unis.
Il y a une technique qu'on appelle gain of function. Les microbiologistes, ils savent ça. Gain of function, za a ɗauko virus ne, un virus mort, a samu a mishi augmentation wannan virulence da sauransu. To wannan shine suke nan suka yi ta yi a cikin suna neman su gain of function kin nan ne ma coronavirus da huto a can Wuhan, Wuhan a China. Ai wannan laboratoire kin ta Wuhan, ai ta wannan Amurka ne suke da ita. Ai ce sont pas des Chinois, mais parce que c'est interdit ici. En 2015 Obama ya interdire kin shi. Da 2004 aka yi interdire kin shi, kuma sai ban sani ba après aka maido shi, kuma daga baya Obama ya interdire kin shi. Maintenant c'est interdit. Américain da kansu suka tashi aka sa interdiction a bisa kan wannan technique da ake gain of function. Ha, to Allah kiyaye. Kun san hatsarin ku da yake tunkarin? Ai wannan abun murna ne, wannan abun murna ne. Et ça, c'est une décision da suka ɗauka, une décision vraiment qui a été très très courageuse et une décision historique. In wannan kaɗai suka yi CNSP, wallahi Allah ne sun biya ni. In wannan kaɗai suka yi, sun biya ni. Allah saka musu da alkhairi, kuma Allah ya kare su. Waɗanda jahilci ne yasa suke irin wannan raisonnement kin, waɗanda kuma kawai sun sani da gangami ne saboda abun duniya ne da suke samu a cikin siyasa suke jin haushi, to Allah shirye su. Jahilai kuma su kuma Allah ya buɗe musu ƙwaƙwalwa su gane. Voilà, c'est ça. Allah ya kare waɗannan gwamnati na CNSP. Azumi muke, duk wanda suke kamnan Niger, in kuka yi sallah ku sa waɗannan gwamnati na CNSP, Allah ya kare su daga manufarsu, kuma ba abin da zai faru. Waɗannan sojoji za su fita su bar Niger. Waɗanda suke fatan wani sharri ya faru, tunda makiya suna na 'yan siyasa da 'yan goyon bayan 'yan siyasa, to gani suke a an taba Amurka, Amurka ai kamar wata Allah ce a ban kasa, in an taba su ba za a kwashe lafiya ba, kami ba zai faru ba, za a kwashe lafiya insha Allah. Za su huta yanda horon shi ta huta ko ina mai muku garantir, ina mai tabbatar muku da za su huta su bar Niger insha Allah rabbi, kuma ba abin da zai faru sai alheri. Kuma Niger ta ɗauki turba na ci gaba kenan insha Allah, na incin kai. Amma tun da na ce muku indépendance da aka ce an ba mu, har yanzu ba mu da incin kai. A yanzu ne muke bin tafarki na incin kai. Décolonisation da aka ce an yi, ƙarya ce, ba a yi ta ba. A yanzu ne muke nema mu wannan décolonisation. C'est maintenant, c'est processus de décolonisation, c'est maintenant qui est en cours, c'est maintenant qu'il est en cours. Yanzu ne muke nan muke wannan processus na wannan décolonisation. Mais sinon, donc cette indépendance formelle qui nous a été léguée, donc c'était pas une indépendance wannan réelle. To c'est maintenant que le Niger est en train vraiment d'opter à son indépendance réelle. Eh, sai ka samu wai mutane wasu na fitowa wai har suna a wane ne kaza kaza kaza, dan me za a ce Amurka su tafi bayan sun taimaka mu? Amurka sun ba ku les missiles de dernière technologie, Amurka sun ba ku wannan gasar suna les radar da sauransu, sun ba ku les chars de combat, dan waɗansu quelques deux avions da suka ba ku da sauransu, za ku riƙa wani wane ne wane ne. Ba su sai da nan cikin politikin su ke muna gaya muku. Kuna can dan votre ko la kusa abin da ke faruwa a duniya ba ku tashi kowa ya ga ya fito en tant qu'intellectuel, tunda certains c'est parler français, c'est ça intellectuel, avoir des diplômes, c'est ça intellectuel. Il y a des gens qui n'ont jamais été à l'école, wallahi ils raisonnent plus que quelqu'un qui a des diplômes, doctorat ou quoi ça là. Nawa ga su ne yanzu suke fitowa suna raisonnement, wanda zaka ga mutum bai taɓa zuwa l'école zai maka raisonnement kuma da ilimi da basira da sauransu fiye da wanda ya je l'école da wani diplôme kin shi da wani wane ne. To Allah ka shirye mu. Wannan masu irin wannan raisonnement kin na neman wani bala'i samu Nijar saboda an ce za a kori Amurka, wallahi abun ku ya koma muku, ba abin da zai samu Nijar sai alheri. Kuma malamai suna nan suna addu'a, alƙunuta ana nan ana yi, kuma duk wanda ya ce Allah ko to ya fi ƙarfin komi. Wa makaru wa makarallahu wallahu khairul makirin, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haka aka kafirai haka suka gaya ma manzon Allah, suka ce waɗannan ba a taɓa su, kafiran nan ba wanda ya isa, kashe mutane za su yi, kashe ku za su yi. Wa iz qala lahum an-nas inna an-nasu qad jama'u lakum fakshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. To ko ba haka ba, to hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan shine za mu ta yi. Kuma wannan rundunoni na sojoji ba na Amurka ba, duk wata runduna ta soji za ta tafi ta bar Nijar bi iznillahi ta'ala, za su huta in Allah su yarda. Nijar a yanzu ne take neman incin kanta. Tun da aka ba mu independence, incin kai fa ba mu da shi, a takarda ne a rubuce. Yanzu ne muke bin tafarki na neman incin kai. To Allah ya sa mu dace.
Barka da zuwa Zandar TV Cat. A danna mana subscribe, kana a danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode sosai, 'yan Nijar.